Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an zargi ƙungiyar 'yan tawayen ƙasar Sudan wato RSF da kai mamaya a sansanin 'yan gudun hijira mafi girma na ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci a gaggauta gudanar da bincike kan kashe-kashen da aka yi yayin zanga-zangar adawa da gwamnati a Bangladesh a shekara da ta gabata. A Najeriya, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano ta ce ta kama wasu jami'an gwamnati bisa zarginsu da hannu wajen karkatar da kuɗaɗe da suka kai naira miliyan 105.
Na tambayi wanda ya rubuta cek ɗin, kai ne ka rubuta wannan? Ya ce. Na ce a cikin hankalinka, a hayyacinka, ya rubuta 105 million a cikin ceki, kuma a baya ya rubuta a biya wane wane ga account ɗin shi. Wannan ya yi girma mutum ya ce maka ka an yi kuskure.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar malaman kwantaragi ta ƙasar ta yi barazanar shiga yajin aiki idan har aka ci gaba da samun jinkiri wurin biyan albashin ma'aikatansu.
Wani kuɗin da zai sai wurin aiki bai da, abin da zai bar ma gidan shi ci bai da, ta ƙaƙa za a ci da samun shi ta aiki ba a biya shi ba. A gaban nan wannan satin idan an ka wuce ba a biya su ba, shi kenan kowa sai aji, sai kuma sa.
Tuna ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma kafin mu kai gare su sai Zulaiha Abubakar ta karanto labaran duniya.
'Yan gudun hijira daga babban matsuguni wanda rikici ya raba da mahallansu a Sudan sun ce dakarun RSF sun afka ciki tare da sace musu kaya, al'amarin da ya sanya dubban mutane tserewa. Ganau sun ce mutane da dama sun samu raunuka sakamakon kunnawa wata kasuwa wuta.
Zamzam hosts about half a million displaced people who were already suffering.
Wakiliyar BBC ta ce sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam da ke arewacin Darfur na ɗauke da kusan mutane 500,000 waɗanda ke fama da yunwa. Rahotanni sun bayyana cewar harin ya tilasta wa dubbai daga cikinsu sake tserewa. Wannan ne karan farko da aka zargi dakarun RSF da kaiwa sansanin hari ta ƙasa tun farkon fara yaƙin basasa a Sudan kusan shekaru 2 da suka gabata. Mai magana da yawun RSF ya karyata rahotannin. Dakarun RSF ɗin sun yi wa birnin Alfashar ƙawanya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira da a gaggauta gudanar da bincike game da kisan da aka yi wa mutane 1,400 yayin zanga-zangar ƙin gwamnati a Bangladesh a shekarar da ta gabata.
Among our key findings that officials of the former government, its security and intelligence apparatus, with violent elements committed serious and systematic human rights violations.
Shugaban hukumar kare haƙƙin 'yan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce cikin abin da muka samu a bincikenmu mun gano yadda jami'an tsohuwar gwamnati da jami'an leƙen asirinta tare da wasu fusatattu suka tafka laifukan cin zarafin 'yan adam. To sai dai yayin da ake danganta mafi yawan abubuwan da suka faru da dakarun gwamnati, rahotanni sun bayyana yadda aka kai wa masu goyon bayan Sheikh Hasina hari da wasu ƙungiyoyin addini da ma ƙabilu. Ɗaya daga cikin tsaffin ministocinta, Muhammad Ali Arafat, ya yi watsi da zarge-zargen. Wasu jiragen ruwa biyu mallakar Amurka sun bi ta mashigin tekun Taiwan a karon farko tun bayan hawan Shugaba Trump mulki. Al'amarin da ya bayyana alamun Mr. Trump zai taimaka wajen tabbatar da halin da ake ciki tsakanin Taiwan da China. Taiwan tsibiri ne mai cin gashin kansa, amma China na ikirarin cewa yankinta ne tare da barazanar mamaye shi. Beijing ta mayar da martani cikin fushi kan matakin da Amurka ta ɗauka na ratsa mashigin wanda ya raba tsakaninta da tsibirin. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Wata majiyar diflomasiya daga Turai ta shaidawa BBC cewa Isra'ila na son sojojinta su zauna a wurare biyar tsawon kwanaki 10, to amma Lebanon ta yi watsi da buƙatar. Yarjejeniyar da ta kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Isra'ila da Hezbollah ta tanadi cewa Isra'ila za ta janye a ƙarshen watan Janairu. Amma Isra'ila ta ce Lebanon ba ta cika sharuɗan yarjejeniyar ba. Rahotanni sun bayyana yadda Washington ke son Isra'ila ta wato cika wa'adin da aka yi mata tanadi na ficewa tun daga farko.
Ministan harkokin wajen Siriya Assad al-Shaibani ya ce ƙasar za ta samu sabuwar gwamnatin da za ta yi aiki da kowane ɓangare a farkon watan Maris. Akwai fargabar sabbin shugabannin addinin Islama a ƙasar, waɗanda suka hamɓarar da tsohon shugaba Bashar al-Assad a watan Disamba, na iya watsi da 'yancin mata da addinai da kuma ƙananan ƙabilu.
وسيكون أيضا الحكومة التي ستطلق في واحد
Assad al-Shaibani ya ce gwamnatin da za a ƙaddamar a ranar 1 ga watan Maris za ta wakilci al'ummar Siriya gwargwadon iko, tare da yin la'akari da bambance-bambance. Muna buƙatar amincewar al'ummar ƙasar nan. Shugaban riƙon ƙwarya a Siriya Ahmad al-Shara ya bayyana cewar shirya zaɓe na iya ɗaukar shekaru 5. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Zulaiha Abubakar da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne daga ƙasar Sudan, inda rahotanni ke cewa ƙungiyar 'yan tawayen ƙasar wato RSF ta mamaye sansanin 'yan gudun hijira mafi girma na ƙasar. Tun a ƙarshen shekarar da ta gabata da sansanin Zamzam da ke arewacin Darfur yake fama da munanan hare-hare ta sama, amma wannan shine karon farko da ake zargin ƙungiyar ta RSF da tura dakaru ta ƙasa. Harin dai wani ɓangare ne na ƙawanyar da dakarun na RSF suka yi wa birnin Alfashar da ke kusa da sansanin. Rahoton Abdu Halilu.
Ana iya cewa rikici ya ƙara rincaɓewa a yankin da ke da ƙarin yamutsi. Kai hare-hare da suka ƙici suka ƙi canyewa na ƙara yawaita a cibiyar 'yan aware na RSF da ke kusa da birnin El Fasher, wurin da ya kasance ɗaya daga cikin manyan wuraren da aka shafe kusan shekara 2 ana gwabza yaƙin basasa. Wata gamayyar 'yan ƙasar Sudan da ke wakiltar 'yan gudun hijira ta sanar da cewa 'yan RSF sun mamaye sansonin bayar da agajin jin kai, inda suka kwashe karkab kayayyaki tare da ƙona wata kasuwa da kuma gidajen jama'a. Wani shaida ya sanar da cewa mutane da dama ne lamarin ya rutsa da su, kuma tuni asibitin da ke cikin sansanin 'yan gudun hijirar ba ta aiki. Ministan kiwon lafiya na arewacin Darfur Ibrahim Abdallah Katar ya shaidawa BBC cewa waɗanda suka samu raunuka a cikin hare-haren da aka kai ba za su iya zuwa asibitin El Fasher ba, sabili da 'yan RSF sun tare hanya sun hana shiga birnin. A yanzu haka dai yankin Zamzam ya karɓi waɗanda suka bar matsugunansu kimanin rabin miliyan 1 da kuma tuni suka yi fama da yunwa. Rahotanni na cewa hare-haren sun sa Dubai daga cikinsu sun suɓi gudansu sun yi gaba. Ayyukan jin kai na ci gaba da ƙara gurɓacewa tun a ƙarshen shekarar da ta gabata, lokacin da Zamzam wurin ya fuskanci hare-hare na miyagun makamai masu ƙarfi da nauyi da ba su da misali, abin da ya sa ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa, ciki har da ƙungiyar Doctors Without Borders ko kuma Medecins Sans Frontières, suka yi Allah wadai da tabi'in ƙungiyar ta RSF game da irin wannan matakai da take ɗauka. Rukunin ƙungiyoyi masu zaman kansu sun fitar da sanarwa a watan Disamba inda suka sanar da cewa har-haren kan Zamzam ya ƙara yin ƙamari da kuma ya bazu a ko'ina. Tun can a baya, 'yan ƙungiyoyin sa kai masu goyon bayan RSF sun bayyana hujjarsu game da tsunduma cikin rikicin da ke gudana kewaye da Zamzam, suna cewa suna faɗa ne da gungun sojoji da ke taimakawa dakarun rundunar ƙasar Sudan. Daga nashi ɓangare, kakakin rundunar ta RSF ya musunta shigan mayaƙan ƙungiyar a Zamzam.
To an gaida Abdu Halilu. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano ta ce ta kama wasu jami'an ƙaramar hukumar Nasarawa da kuma wani mai taimakawa gwamnan jihar na musamman. Hukumar dai ta ce ta kama wannan mutanen ne ciki har da kashiya da ma'ajin kuɗi bisa zarginsu da hannu wajen karkatar da naira miliyan 105. Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado shine shugaban hukumar, kuma ya yi wa Zaradin Lawan ƙarin bayani.
Magana ce ta cek, muna da kwafin cekin. Bayan da za a yi mutum ya ce maka wai zai tura da waya kake turawa da sauƙi. Amma cek ɗin nan da aka kawo min, na tambayi wanda ya rubuta cek ɗin, "Kai ne ka rubuta wannan?" Ya ce. Na ce, "A cikin hankalinka, a hayyacinka, to karanta min." Ya rubuta 105 million a cikin cek, kuma a baya ya rubuta pay, a biya wane wane ga account ɗin shi. Wannan ya yi girma mutum ya ce maka an yi kuskure. Zargin da hukuma take shine an shirya wani deal ne Ƙila aka zo aka tsinci halin da ake ciki. Amma duk abin da nake tabbatarwa shine mu dai adalci za mu.
Amma kamar kuɗin na me daga binciken farko-farko da kuka gano aka tura wa shi mai taimaka gwamna?
Yau a'a, tun farko dama magana ce zai yi program na wayar da kan matasa da jawo hankalinsu akan ɓangaren ofis ɗin shi. Aka ba shi approval tunda zai yi a 44 local government, kowace local government za ta ba shi wannan tallafin. Kuma abin da zai baka mamaki, to daga baya fa sun saka masa wannan 100,000 da 5,000, shine aka biya naira miliyan 100 da naira miliyan.
Tun yaushe abin ne ya faru ne ba a ji ɗuriyarsa ba sai yanzu?
Nuwamba.
Wato watan Nuwamba na bara kenan.
Nuwamba, tun kafin a yi zaɓen ƙananan hukumomi aka saka. Muna tsefewa yanzu dai abin da ya fi damun mu shine ya za mu mu dawo da kuɗi. Recovery muke yi yanzu. Muka yi recovery, to haka kuma wannan waye kaza, to wannan kuma sai biyo baya.
Akwai labarai da suke ta yawo na gungun wasu masu satar filaye a jihar Kano da wasu ma kun kama su.
Tunda nan dama public complaint ne, sai aka samu ƙorafe-ƙorafe daga wajen al'umma na yadda wasu suke amfani da kotunan jihar Kano ta hanyar almundahana. Nan gidan yaƙi yake da almundahana. To sai aka samu wasu lauyoyi, sai suka samu wasu shakiyai, sai suke sa su a gaba a matsayin su masu ƙara ne, kamar su ne musu aiki. Amma a zahirance lauyoyin ne suke amfani da su, wata kamar wani gungun ƙungiya ce wanda suke amfani da wannan damar suke zuwa su shigar da ƙara ta ƙarya akan Filin wasu filaye da duk wanda baka tsammani.
akan filin wani ko wasu.
Wai kawai mutum zai zo ya ce ai wannan gidan nawa ne, sai su yi ƙarar ko su yi ƙarar unknown person, su ce ai waɗanda ba sani ba ne, kawai sai su je su yi attaching gidan mutum, sai su ce ko kuma su yi ƙarar kansu da kansu. A wannan damfarar yanzu abin da yake gaban wannan hukumar, kes ɗin ya haura na sama da naira miliyan 10,000, 10 billion naira. Da suna ta ƙoƙari su bata mana suna a social media, sai suka ga wannan zai shigo ya ce a'a, ni an sace man fili na, wannan a'a, ka cuce ni kaza, ka cuce ni kaza. Sai zama da cewa ba mu Allah da ya tashi wanke mu, al'umman da aka zalunta su suka fito suka yi faɗan da kansu. Ka bi abubuwan shafukan sada zumuntan ka ga abubuwan da suka faru.
Akwai bayanai da suke cewa akwai ma waɗanda 'yan harƙalla filayen da suke zuwa su samu mutum filinsa, kamar su yi garkuwa da filin kuma su ce ba da kuɗin fansa akan filin. Kun samu waɗannan bayanai?
Kwarai kuwa, ba ma bayanai ba, mun samu hujjoji har ma an dinka mai da kuɗin. Yanzu a nan gidan mun sa an mayawa da wani naira miliyan 5 ɗinsa da aka karɓa, an karɓi naira miliyan 10 kuɗin fansa. Mutane sai da guraren su suke su gudu daga unguwar da suka san waɗannan mutanen sun fi addaba. Saboda me? Saboda in suka zo gaban filinka kawai za su dinga wahala da kai ne da shari'a, su sa a je a kama ka da haƙƙin ka fa.
Yaushe za ku gurfanar da waɗanda suke hannu ko kama da
Muna ta gurfanar da su. Idan kes ya zo, abin da aka zo da shi da shi za mu yi amfani, za mu je mu tunkari kotu, saboda ba a dokance ba za mu iya riƙe mutum ya wuce awa 24 ba. Saboda haka muna ta zuwa kotu kuma muna gurfanarwa kuma muna ci gaba da bincike kuma muna ci gaba da karɓar ƙorafi, kuma ƙorafe-ƙorafen suna ta zuwa kuma da hujjoji ƙwarara.
Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado kenan, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano. Wani bincike da BBC ta gudanar ya nuna cewa kamfanin mai na Shell na Burtaniya ya yi watsi da gargaɗin da aka yi ta yi na cewa aikin dala biliyan 1 domin tsabtace gurɓacewar muhalli a kudancin Najeriya na cike da matsalolin cin hanci da rashawa. Wannan lamari dai na zuwa ne a daidai lokacin da aka fara shari'a a wata babbar kotu da ke birnin London a wannan mako tsakanin wasu al'ummomin Najeriya biyu da kuma Shell kan gurɓacewar muhallin da ke a yankin Niger Delta gabanin sayar da kadarorinsa a ƙasar da ke yammacin Afirka. Wakiliyarmu Simi Jolaoso ta aiko mana da wannan rahoto daga yankin Ogoni da ke yankin Niger Delta.
Shekaru 70 kenan da aka gano mai a kudancin Najeriya. Yanzu wasu wurare masu albarka a da sun zama tamkar wani waje mai guba. Ruwan da ke cike da tubarrakin kifi yanzu haka ya cika da malalar mai. Iyalin wata mata mai shekaru 50 mai 'ya'ya shida, Paulina Agbekpukwe, sun rayu a cikin sana'ar kamun kifi tun iyaye da kakanni har sai zuwa shekaru 10 da suka gabata.
Lokacin malalar man, yawancin yara sun kamu da cututtuka sakamakon gurɓataccen ruwa da suke sha. Da yawa sun mutu. Na rasa yara takwas. Mijina ba shi da lafiya.
Wannan ita ce gaskiyar magana ga mutane da yawa a nan. A zahiri yana wari kamar man fetur, kuma wannan shine ruwan da ake sa ran ku sha da dafa abinci da wanka?
Eh.
Yana wari kamar muna a gidan sayar da man fetur. Grace Audi mai shekaru 37 tana zaune a Ogale tare da abokin zamanta da yarinya 'yar shekaru 2. Malalar man ya gurɓata rijiyar burtsatse ɗaya tilo da Da suke da ita, ma'ana sai sun sayi ruwa mai tsafta a kan naira 4,500 ko dala 3 a rana. A cikin shekara ta 2011, Majalisar Ɗinkin Duniya ta gano cewa mutane suna shan ruwan da aka gurɓata tare da sinadarin da ya haura har sau 900. Hakan ya kai ga kafa wata sabuwar hukuma mai suna HYPREP, wacce gwamnatin Najeriya ke tafiyar da ita, da kuma kamfanonin mai da suka hada da Shell da kan bayar da gudunmuwar kuɗi. Yanzu BBC za ta iya cewa aikin tsaftace muhalli na dala biliyan 1 na cike da zargin haɗa baki da aikata zamba. Wani mai tonon asiri wanda ya aiki cikin shirin da ba za mu bayyana sunansa ba saboda tsaro ya gaya mana cewa wannan aikin ya zama wata kafar samun kuɗi ce kawai.
It's common knowledge that really what we're doing is a scam.
Sanin kowa ne cewa ainihin abin da muke yi zamba cikin aminci ne. Mafi yawa ana fakewa ne da yi wa mutanen Ogoni aiki.
BBC ta ga wasu takardun sirri da ke nuna cewa an gargaɗi wakilan Shell da gwamnatin Najeriya tsawon shekaru da dama na gazawar hukumar, har ma da rubuta bayanan ƙarya game da yashe man da ya malala a wuraren da suka gurɓace. A bara jami'an Shell sun gana da wakilan gwamnatin Birtaniya a Najeriya, sun tattauna matsalolin da hukumar da ke da alhakin tsaftace malalar man. Shell ya yarda cewa akwai wasu manyan batutuwa masu nauyin gaske kan aiwatar da wannan aiki. Da muka tambaye Shell ko ya san gazawar da ake zargin HYPREP, kamfanin ya gaya mana cewa HYPREP hukuma ce da gwamnatin tarayyar Najeriya ta